A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu tattauna yau da mai girma sarkin ayyukan Zazzau, marubuci a ƙasar Hausa, musamman arewacin Najeriya. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Sunana Abbas Muhammad Fagaci, sarkin ayyukan Zazzau.
To, kamar yadda muka saba daman duk sati mukan yi shiri wanda ake kira baƙonmu na mako tare da hakimai ko 'yan siyasa da suka ba da gudunmuwa don ci gaban al'umma da malamanmu da sauran mutane. Saboda haka shirinmu na wannan satin shine za mu tattauna akan mai martaba marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Ranka ya daɗe, shin wane ne mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris?
Marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, Allah ya jaddada rahama cikin kabarinsa.
Amin.
Shi ne Sarkin Zazzau na 18 a daular mulkin Fulani, wanda ya fito daga gidan sarautar Katsinawa na Zazzau, wanda kuma Allah cikin ikonsa ya mallaka mashi sarautar Zazzau har na tsawon shekaru 45. Allah ya masa rahama.
Amin.
Shi ɗa ne ga Malam Idris Auta mai anguwa, mai anguwan limanci, limancin Kona. Kuma mai anguwa Idris Auta ɗa ne ga Malam Sambo Sarkin Zazzau. Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Malam Sambo Sarkin Zazzau ɗa ne ga Sarkin Zazzau Malam Abdulkarim, wanda shi ne sarki na farko a daular mulkin Fulani, a sarki na farko a gidan Katsinawa a cikin daular mulkin Fulani, kuma na uku a daular mulkin Zazzau gaba ɗaya. Allah ya jaddada rahama a gare sa. Wannan shi ne Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, Allah ya masa rahama.
To, ranka ya daɗe, wani irin gudunmuwa mai martaba Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Dr. Shehu Idris ya bayar a lokacin rayuwarsa?
To, shi bayani akan marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wato wani gundarin littafi ne mai zaman kansa, saboda gudunmuwarsa sai wadda ka iya sani za ka iya faɗi. Idan ka san naka da ka gani ko ka ji, to wani ma zai zo ya kawo maka nashi da ya ji kuma ya gani. Mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris ya taɓi ko'ina, ba wai ya taɓi a gundarin Zaria ne kaɗai ba, ganuwarta, ba kuma ya taɓi wai ƙasar Zazzau ne kaɗai ba, ya taɓi jihar Kaduna, ya taɓi Najeriya baki ɗaya. Da gudunmuwan mai martaba Sarkin Zazzau Shehu har ya tsallaka wasu ƙasashen Afirka. Allah ya masa rahama. Cikin abubuwan da ya ba da gudunmuwa, akwai abubuwan da suke bai yiwuwa a ce mutum ya rayu a shugabanci ko kuma Allah ya mashi wani ɗaukaka wanda yake da.
Da al'umma a ƙarƙashinsa wanda ba zai taɓa irin waɗannan gudunmuwa ba, sai dai in ba shugaban ne ba. Mai martaba Sarkin Zazzau Shehu ya yi koyi da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai martaba Sarkin Zazzau Shehu, Allah ya masa rahama, ya yi amfani da dukkan damar da Allah ya basa don su zama hujja a gare shi yayin komawa shi ga Allah. Allah ya karɓi hujjojin.
Amin.
Na farko, ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Zazzau. Menene tabbatar da zaman lafiya? Yana sauraron talakawansa. Duk wanda ya zo da koke yana sauraronsa, kuma na iyakan ƙoƙarinsa ya ga ya share masa hawaye a kan abin da aka kawo koke. Kuma yana hukunci na adalci a tsakanin al'umma. Duk inda aka samu taƙaddama, zai iyakan ƙoƙarin shi ya sulhu, ya ba mai ije gaskiya a mazauninta, ya ije ƙarya a mazauninta. Ai wannan shine alamar da ya sa aka gani da ba shi da Allah ya karɓi ransa. Ai in ka lura, mutanen da suka halarci janazarsa kashi 95 talakawa ne, kashi 5 ne masu mukami da wani ɗaukaka. Amma cikin kashi 100, kashi 95 talaka ne. Talakan nan na ƙasar Zazzau ne, daga wasu wurare mutane ke ɗuro jiki domin su zo su ban kwana. To haka kawai mutane sa yi maka wannan? Mai martaba Sarkin Zazzau Shehu ya kawo ci gaba wurin zaman lafiya. Duk lokacin da wani rigima ya taso ko wani hatsaniya ya faru a ƙasa, sarki da kansa yake fitowa tare da jami'an tsaro yake fitowa. In ya fito kuma zai zo a tare da mutane na ba da haƙuri, yana cewa ku yi haƙuri, wannan abubuwa da suke faruwa in Allah so ya yarda za mu yi maganinsu, za mu sanar da gwamnati ɗauki mataki a kai. Wannan na ɗaya daga cikin babban ci gaban da a nasarar da ya samu a tsakanin shi da al'ummarsa, wanda ba a mantawa da shi. Mai martaba Sarkin Zazzau ya sake kawo ci gaba ta fannin ilimi. Mai martaba Sarkin Zazzau ya kawo wasu makarantu na addini wanda yake aka samu hafizan Alƙur'ani. Kusan duk shekara sai an fitar da hafizan Alƙur'ani daga wannan makaranta. Mai martaba Sarkin Zazzau ya ba da gudunmuwarsa da ƙarfinsa da dukiyarsa da rayuwarsa akan ya ga cewan ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa gwargwadon iyawarsa. Wanda irin nauyi shine ya taimaka ma 'ya'yan talakawa da su yi karatu da na zamani da na addini. Ya kai sama, waɗanda aka sani, ya kai sama da mutum 41 ƙasashen duniya sun yi karatu na addini. Wasu daga cikin sun zama manyan mutane, wasu sun zama suna da doctorate degree, wasu ma na shirin zama professors. Duk wannan da gudunmuwarsa a ciki. Mai martaba Sarkin Zazzau cikin al'amura da ya rinka gabatarwa shi ne ya haɗa kawunan malamanmu na aƙidoji daban-daban da a fahimci juna a zauna lafiya. Tun zamanin su Imamu Ikara, su Malam Yusuf Sambo Rigacikun, da bakinsu sun faɗi. Ya yi iyaka ƙoƙari kan haɗa kawunan musulunci da a zauna lafiya a tafi gabaki ɗaya. Kuma sannan wani abin ban sha'awa, ya haɗa su a kwamiti guda wanda suke son juna, suke fahimtar juna.
Interview ne za a yi na limamai, kwamiti ne na zakka, na shura da sauransu. Duk waɗannan abubuwan mai martaba Sarkin Zazzau, saboda yana sauraron masu ilimi, shi sa ai da ya rasu malamai daga kowane ɓangare, ɓangaren Izala ne, ɓangaren ɗariƙa ne, ɓangaren salafiya ne da sauransu, duka waɗannan kowa zo ya bayaninsa, kuma ya bayani a lokacin da ya dace. Domin na raye ba a yi wannan bayani ba, domin in aka tsananta bayani sai a ce ƙila fadanci ne. To da Allah ya sanya ya fati ba shi a raye, sai gashi ayyukansa yana fitowa tsakani da Allah. Manya-manyan malamai da shehunnai da sauransu duk sun bayani a kai. To Sarkin Zazzau ya ci nasara a wannan ɓangare na gudunmuwa. Har ila yau mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris ya haɗa kawunan gidajen sarautar Zazzau gaba ɗaya. Gidan Mallawa, gidan Katsinawa, gidan Bare-bari, gidan Sullubawa. Ya haɗa kawunansu a kan sha'anin abin da ya shafi sarauta. Ya ɗauki kowanne daga ciki ya bashi a matsayinsa. Ya nannaɗa sarautu. A da a can baya ma kafin sarautun a fara naɗawa, ai da shi mai haƙuri ne cewa ake ai kuɗi ake bawa ake naɗa mutum. To a lokacin an zo an waye gari baka da ko sisi ma an naɗa ka.
Ƙwarai da gaske.
Ba mu da sisi duk ya naɗa mu. Ba inda muka wahala, muna zaune kawai ya naɗa mu. Ba wanda muka kashe masisi, ire-iren ga mu nan mun fi 100
Wanda aka yi ma.
wanda aka yi ma. Wani ma bai san shi ba, sai an zo an mashi bayani wane ne ɗan wane jikan wane, ya ce ba ya gaishe ni. Ko ya ce maka babanka ajinsu ɗaya, ko ya ce babanka malaminmu ne, ko ya ce babanka shine kaza, saboda shi mutum ne mai riƙe tarihi. To haka mai martaba Sarkin Zazzau ya nannaɗa mutane suka zama wakilai. Hikimarsa a nan da mutane ba su gane ba shine Zaria ta samu ci gaba da zaman lafiya. Duk inda aka ce akwai shugaba a wuri, to cikin ikon Allah ana samun sauƙin al'amura. Domin mutane za su saurari shugaban, in kuma suka saurari shugaban za su yi amfani da abin da ya faɗa masu. Kaga wakilin mai martaba Sarkin Zazzau ya yi amfani a wannan wuri. To sai aka ɗauka a'a da ana naɗa sarautar ne kawai haka nan kawai je kana yi ka, kai kwalliya ka hau doki a yi ihu a wannan. A'a, kana fitowa aka ce ga wani rigima ya faru a cikin inda kake al'ummanka, za ka fito ka tsawatar. In ka tsawatar kuma za a ji, kuma za a saurare ka. Idan wani abu ya kawo na ci gaba, in dai kai kana wakiltar saboda Allah ne, kamar yadda mai martaba ya naɗa ka ya ce ka zama babba. Ma'anan ka zama babba ɗin da ake faɗa maka shine ka riƙe amanan sarki. Ka zama babba ka riƙe amanan sarki. Wato duk abin da zai cuci al'umma a wannan wuri to kai ƙoƙari ka hana, shine amanan sarki. Kada ka bari a yi ɓanna, domin kai ne idonsa, kai ne kunnuwansa. To wannan shi ya kawo ya sa ko'ina aka samu sarauta kuma aka zauna cikin jin daɗi, kuma aka samu sauƙin ɓanna da wasu lalacewa na al'umma a cikin jinsin mutane. Kaga waɗannan abubuwa muhimmai ne a rayuwarsa. To, har ila yau dangane da haƙuri, mai martaba Sarkin Zazzau duk al'amarin da zai zo zai ce a yi haƙuri ne, saboda a samu zaman lafiya da sauƙi a kan al'amuran rayuwa na shugabanci. Duk abin da aka zo zai ce a yi haƙuri, a bi abin a hankali za a cimma nasara a kai. To kaga waɗannan suna cikin waɗannan abubuwa. To idan aka ce ana ta gaya maka ɗabi'u da wasu abubuwa nashi, na gaya maka gundarin littafi guda ne. Ba inda Allah bai taimake shi hannunsa ya je ba. Masha Allah.
To ranka ya daɗe, tambayanmu na gaba nan shine, kamar yadda ka faɗa gudunmuwan da ya bayar tun daga taimakon al'umma, gina makarantu, kai yaran talakawa ƙasashen duniya domin su san addini da kuma ilimin zamani. Shin wani nasara, menene ɗabi'unsa?
Na'am.
Wa'incan gudunmuwa ne da ya bayar, shi kuma ɗabi'unsa da yake da su.
Na'am.
Na'am.
To, Mai martaba Sarkin Zazzau Shehu ya yi Sarkin Zazzau ina da shekara kusan 9 a duniya da haihuwa. Ba kai 10 ba, amma dai ya yi Sarkin Zazzau aƙalla ƙasara ina da shekara 9 da 'yan watanni. Tun daga shekara 9 nan ina tare da shi har zuwa shekarun nan 44 da ya yi yana mulkin Zazzau. Yana mulkin Zazzau. Na san shi gwargwadon sani.
Na'am.
Na san shi gwargwadon sani. Na san shi a matsayin ina da zubi, a matsayin kaka a gare ni. Na san shi a matsayin amini masoyi na mahaifina, wanda mahaifina ya gada. Na san shi a matsayina na marubucin tarihinsa na littattafai daban-daban. Na rubuta tarihin shi na rayuwar shi ta ilimi. Na rubuta tarihin shi ta rayuwar shi ta koyarwa. Na rubuta tarihin gundarin tarihinsa tun daga haihuwarsa har zuwa Sarkin Zazzau, har zuwa rasuwa. Wato har gaban zai rasu akwai rubutu da na yi. A yanzu ma ina wani rubutun a kansa bayan basa. To, abin da na sani daga cikin halayensa, Allah ya sanya masa haƙuri. Ba ma jama'an da ke gari ba, ba sauran gidajen sarautu ba, ba sauran al'umma ma'aikata ba, ba sauran 'yan siyasa ba, hatta ni kaina da nake maganan ya yi haƙuri da ni. Hatta ni kaina da nake maganan ya yi haƙuri da ni. Haƙurin kuma ya yi mani amfani, shi ya yi haƙurin, amma ni haƙurin kuma ya yi min amfani, shi ne ya kawo ni yau. Shi sa ba za mu daina masa addu'a ba, kuma za mu manta da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dukkan abin da ya yi, Allah ya jaddada masa wannan abin a cikin kabarinsa.
Amin.
Ɗabi'unsa shine na farko haƙuri, na faɗa maka. Komai kai masa zai yi haƙuri. Komai aka ce ka yi, zai kau da kai. Idan ka zo ka kawo masa tsegumi a kan wani, maimakon ya fushi da wancan, to kuma sai ka ga gobe ya ma wannan mutumin alhairi. To gobe za ka zo ka faɗa?
A'a, ina. Tunda Faɗan bai yi amfani ba.
In dai ka faɗa ne don a ɓata. To saboda haka ya gyara tsakanin shi da wannan mutumin. An taɓa ce mai martaba Sarkin Zazzau, ɗan sarki ɗaya, lokacin da aka yi iface-iface a kasuwa, aka yi kaza, aka yi kaza da sallah, ai mutanen bakin kasuwa, ya ce, a ba mutanen bakin kasuwa ba ne. Ba yadda za a yi wannan mutanen bakin kasuwa su wannan. Gidan anguwan da yake akwai limancin kona, akwai gidan shitawa, akwai gidan, ya dunga gidan malam na iya, akwai gidan kaza, akwai gidan kaza. Wallahi ban yadda ba. Sai dai wasu lalatattu ne suka gayyato wasu baƙi suka zo suka yi wannan, amma ba nan ba. Aka sake wani lokaci aka ce ai a kan fage ne aka yi ihu, aka yi kaza, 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 ya ce a sai duk ɓangaren mazumunta na ne. Sai dai wasu ɓata gari ne suka zo suka yi lalata suka tafi abinsu. Ka ji shugaba ko? Ka ji shugaba. Kuma yana faɗa domin Allah ya tsakanin shi da gaskiyar shi kenan. Bai yadda da wannan abin da aka ce ba. To mai martaba Sarkin Zazzau mutum ne mai haƙuri, kuma mutum ne mai kyauta cikin halayensa. Duk abin da aka tambaye shi, in Allah ya so da in yana da shi bai gazawa ya ce babu, zai yi. Don haka kullum ake kawo masa kukan gida kaza ya rushe na wane, ya ce a je a gyara. Wane bayi da muhalli ya bashi. Wane suna rigiman gona ya bayar. Wane Ana kaza na masallaci ya raba. Wannan rigimar ta masallaci ne tsakanin Izala da ɗariƙa, ya ce to kowa ga nashi. A hakimin Kawo, Ɗan Makwayan Zazzau, ya bani wani labari kuma a rubuce cewa akwai wani takaddama, akwai abubuwa guda biyu da ya basa mamaki da mai martaba Sarkin Zazzau, wanda su ne zai iya faɗa banda wanda ya sani wa'annan na daga baya. An samu takaddama, ana rigima akan wani masallaci
Na'am.
a Kaduna. Ya sulhu, ya ɗauki gidansa da ya siya. Ɗan Makwayan ya tuna mashi, ya manta ma da ya sai gidan.
Ya sai na'am.
Ɗan Makwayan ya tuna mashi, ya ce ya ɗauki wannan gidan ya bayar a yi masallaci kuma zai ba da gudunmuwa.
Mm.
Ka ji ko? Sannan na biyu, wani abu da ya ƙara yi shine rasuwar Malam Ahmadu na Funtuwa, wanda mutum ne mai tattara gawawwaki idan an rasu an yi haɗari.
Mm.
Ana sa shi a jakar magori da program, kowa ya san shi akan wannan al'amari. To wannan da ya rasu, wannan dai Ɗan Makwayan suna cikin waɗanda suka gaya mai martaba Sarkin Zazzau ga halin da Malam Ahmadu na Funtuwa ke ciki. Aka waye gari, Allah cikin ikonsa Sarkin Zazzau ya sai masu gida, ya sa iyalansa.
Na'am.
Bai san abin da Funtuwa ba, a rediyo yake jin abin da Funtuwa, bai taɓa ganin sa ba. Wayannan al'amura da ya yi su ba iyaka. Mai martaba Sarkin Zazzau, an ce mota na da wahala zuwa Mangi a gina masallaci. A Mangi can wani ƙauye sai ka shiga.
Eh. Na'am.
Ya ce ko a Mangala ne za a rinka ɗiba a ji a ɗiba sai an gina wannan masallacin. Wannan ɗaya daga cikin aikin mai martaba Sarkin Zazzau kenan.
Mm.
Abin da ya shafi siyan makabartu ya gina, akwai makabartu wanda aka siyan mashi da su, aka siyar, aka yi ta rigingimu a kai, ya sake siya ya sake biya. Mai martaba Sarkin Zazzau akwai makarantu da ya giggina na islamiyoyi, akwai masallatai da ya yi wanda yake na juma'a, wasu kuma na hamsin salawati. Duk waɗannan yana cikin ayyukan alhairinsa. Mai martaba Sarkin Zazzau ya aurar da mutane. A zo za a aurar da yarinya, ba abin da za a yi, ba da kuɗi ya ce aurar da ita, a kai ta ɗaki. Mai martaba Sarkin Zazzau a cikin zamaninsa Allah ya wadata al'ummarsa da wanda suke tare da shi. Mafi akasari kowa Allah ba shi iko ya yi muhallin kansa. Mai martaba Sarkin Zazzau, ‘ya'yan da ya haifa ba yana masu tarbiyyar su zama sarki ba ne. A'a, sarki Allah ke ba da sarki. Duk wanda kaga ya zama sarki, haka Allah ya rubuta sai ya yi.
Ƙwarai da gaske. Allah.
Duk abin da kuma kaga ya faru fararre ne, Ubangiji ya rubuta haka sai ya faru.
Mm.
Kuma duk duniya ba wanda ya sai hana. Amma ba tarbiyyar da ya ba su cewa ku tsaya tsayin daka ne sai kun yi sarki ba.
Mm.
A Allah shi san sarki. Allah na kallon mutane, jigajigan mutane da yawa da suka isa, amma Allah ya tsame shi ya bashi Sarkin Zazzau. Don haka tarbiyyar shi da 'ya'yansa shine ku zauna lafiya da mutane kuma ku so jama'a. Ku zauna lafiya da mutane kuma ku so jama'a.
Da mutane.
Domin yakan ce abin da nafsi ya zo da shi da hadisi yake nuna cewa idan ka so Allah, Allah zai so ka. In Allah ya so ka kuma zai sa mala'iku su so ka.
Mala'iku.
Idan mala'iku suka so ka, Allah zai sanya wa mala'iku masu sa jama'a su so ka.
Ƙwarai.
To kana da riban da ya wuce wannan a duniya?
Ha.
To Sarkin Zazzau ya samu wannan. Inda ya samu wannan shine daga rasuwarsa. Ka ji dai mutum ya rasu, duk duniya kowa na faɗan aikin alhairinsa, kowa na faɗin abin da ya yi, kowa na faɗin an mana kaza, a anguwanmu an kaza, a gidanmu an kaza, an yi kaza, an kaza, shi ya ba da kuɗin likkafani kaza, shi ya ba da kuɗin a rinka kaza, shi komi na alhairi sai an ce da hannunsa a ciki. To da ribar da ta wuce wannan a duniya? To halayensa bayi da riƙo, ba kuma ya sauraron ƙananan magana. Bayi da riƙo Sarkin Zazzau. Inda yana da riƙo da bayi tare da kowa.
Mm. To ranka ya daɗe, kamar maganar da ake cewa wai bai taɓa tun yana yarintan shi bai taɓa dambe ba ya?
Eh, mai martaba Sarkin Zazzau, ni da shi ma ya faɗa mani. Ni da shi ya faɗa mani. A Yana nan a cikin littafi a rubuce. Tun da ya tashi bai taɓa yin mugun zagi, ya zagi wani ko wani ya zage shi ba. Ya ce ba zai iya tunawa ba tun yana ƙarami har girmansa. Wani ya zage shi ko shi ya zagi wani, ya ce zai iya tunawa da wannan zagin.
Ko
Ka sa akwai zagin zan maka yanzu har duniya ta ba za ka manta ba. Ka ce ina yaruwa ne ce min kaza kaza kaza.
Na'am.
Kaza kaza ka ko ka ci kaza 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 ka. Ka san ba za ka manta shi ba. To bai taɓa samun wannan ba. Sannan tun da ya tashi bai taɓa sanin wane ne suka yi dambe na tada hankali ba, in ba abin da ake kira games ba. Wato irin wasannin motsa jiki na makaranta ba. Amma dai a ce wai ga abokin faɗan shi koko sun tashi suna gaba, Sarkin Zazzau bayi da shi, bai taɓa yi ba. Kuma Sarkin Zazzau ya shekara 45, wannan halin ya tafi da shi ne har zuwa lokacin da Allah ya bashi Sarkin Zazzau. Domin ya yi Sarkin Zazzau shekara 45 bai taɓa shari'a da wani ba, bai taɓa shari'a da wani ba, kuma bai taɓa kai ƙaran wani ba, shi kuma ba a taɓa kai ƙaransa ba, sannan kuma bai taɓa ɗaure wani ba, bai kuma taɓa kama wani ba, ba a taɓa kuma rigima da shi akan wani ba, kuma bai taɓa goyon bayan ƙarya ba. Duk abin da Sarkin Zazzau Shehu zai yi, zai yi shi domin Allah ne, kuma haka yake tafiyar da rayuwarsa, haka kuma rayuwarsa ta tsayu har ya koma ga Ubangiji. Bai taɓa yin faɗa ba, ba a taɓa shari'a da shi ba, duk abin da aka yi bincike ya hasali ma ya zauna da gwamnoni a jihar Kano tun daga soja zuwa farar hula wajen guda nawa?
19.
To guda 19 nan kaf Ubangiji Allah ya hore mashi su, da wanda za a kai gutsuri tsoma, da wanda za a yi wani abu, dukka waɗannan Sarkin Zazzau Allah ya hore mashi hikimar zama da su, ba a samu saɓani ba. An koyi abubuwa iri-iri na kisisiya da kaiwa da komowa. Kuma a wannan lokaci wasu suna amfani da dama ne kawai cewa laifinsa guda ɗaya shine Allah ya mashi tsawon rai. Shine.
Shi ne kawai laifin da.
Saboda duk wanda ya suka zaɓi suna son su yi sarki, a tunaninsu ƙila shin wannan yaushe zai mutu? In ya ƙara shekara 10 nan muna da shekara nawa? In ya ƙara 10 nan muna shekara, tun ana da shekara 30 har zuwa wani lokaci ana tunanin cewa to in ya ƙara wani shekaru yaya za a yi? To Allah ya bar sa a haka sai da ya shekara 45 yana Sarkin Zazzau har Allah ya ɗauki kayansa. Amma ba a samu wani mahaluki a duniya wanda zai ce maka yau gashi, yau gashi Sarkin Zazzau abokin faɗansa ne ko ya yi faɗa da shi ko ya sa an kama shi ba. A'a, hasali ma ai wani abin ban sha'awa da mai martaba Sarkin Zazzau da yake Allah ya masa hikima, Allah ya taimake sa domin baiwa ne Allah ya masa. In ana labari, in kuna labari ashe kunninsa na ne yana jin abin da ake faɗa. Ce a wata rana kawai labari aka ce ai kurkuku ya yi cunkoso, ai nan ake fama da cututtuka, nan ake koyan kaza, nan ake koyan kaza. Ya ce to me ke sa cunkoson haka kaza kaza? Aka ce laifuffuka, wani ma laifin bashi ne bai biya ba an ɗaure shi, wani kaza wani kaza. Ya ce ka a'a, to Allah a ji a bincika, a ji masu bashi, masu ɗan ƙaramin laifi wanda aka yi musu tara, wani taron 5,000 ne ba zai iya biya ba, wani taron 10,000 ne. Wallahi tallahi wannan haka aka yi. Ya je ya sa aka tattara wanda za a bibbiya tara, aka sake su, aka zo da su, ya musu faɗa. Ya ce a kiyaye a zauna lafiya, a kiyaye kaza, a kiyaye kaza. Kaga adalci, kaga ɗaya daga cikin ɗabi'unsa. Sarkin Zazzau adali ne. Sarkin Zazzau adali ne. Mutumin da ke cikin ukuba, kurkuku, ko ba gane ba, shi mumini an ce
Ad-duniya sijinul
masha Allahu. To ga mutumin da ya aikata laifi aka je ana hukunta sa, amma kuma akwai mafita akan laifin bai samu ba, bai da dama, sai Allah ya kawo wani ya fitar da shi a cikin wannan ukuba da damuwa.
Bai da daman
Za ka iya manta da wannan mutumin?
A'a, ba zai yiwu ba.
To ɗaya daga cikin ɗabi'un mai martaba Sarkin Zazzau kenan, adalci.
Adalci.
Adali ne. Wannan duniya ta tabbatar cewa shi adali ne. Mai martaba Sarkin Zazzau baya shari'a tsakanin akan bai goyon bayan 'ya'yansa wanda suke gidan aure. In har da za a samu kuskuren da za a ce an samu saɓani tsakanin mata, a'a, sai ya faɗa ya ce ba haka ake yi ba.
Ita waccan wanda kishiyar ita ne 'yar shi, ita wannan ba 'yar shi ba ce. Sai Sarkin Zazzau Shehu. Kuma duk abin da ka mishi ƙara, billahi allazi la ilaha illa huwa, zai ce ka yi haƙuri. Zai ce ka yi haƙuri. To wannan ɗabi'u nashi an fara lissafa maka, wato in ka ji na wani ma sai ka ga wannan ba komai aka faɗa ba. Ka taɓa ganin sarkin da kullum kwanan duniya sama da mutum 200 sai sun zo sun gaishe shi a arewa? Kullum kwanan duniya in ya fito 12 rana, sai mutane mafi ƙanƙanci a samu mutum 100 wanda za su zo su gaishe shi a yi addu'a. Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ka taɓa gani? Sai Sarkin Zazzau Shehu, sai Zazzau. Wannan haka yake, kowa ya san wannan. Kowa ya san wannan. To saboda haka shi ɗan baiwa ne, kuma ya zama wajibi a yi koyi da baiwar da Allah ya masa don tsira, don samun makoma ta gari. Na.
To kamar yadda kuka sani, muna wannan shiri namu tare da mai girma Sarkin Ayyukan Zazzau kuma marubucin tarihi a ƙasar Hausa. Ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za ka yi ga mutanenmu kamar yadda ka fara daga ƙarshe-ƙarshen nan akan koyi abubuwan da ya bar su a kai akan su ɗora, kamar ya kasance zamanin rayuwarsa yana yawan janyo hankalin mutane su tashi su nemi ilimi, samari a nemi sana'a, a daina shaye-shaye da shauransu. Shin wani irin janyo hankali za ka yi akan su kula da wannan tarbiyya da ya ba su?
Na. To, shi mai martaba Sarkin Zazzau, na faɗa maka cewa Allah ya mashi ɗaukaka ta fanni da dama. Na farko dai, ya kan fannin ilimi, malamin makaranta ne. Malamin makaranta ne. Ya koyar a primary school daban-daban a ƙasar Zazzau, ya koyar Zangon Aya, ya koyar a Faki, ya koyar a Hunkuyi, ya koyar, shi ne ma pioneer na LEA Primary School Ƙaura nan, ya yi headmaster na wannan ɓangaren. Kaga duk abin da ke faɗa na tarbiyya yana faɗa ne a kai. Dalilin ma haka ya sa muka yi littafi a kansa, ni da shi ya bani daman in yi, ka gane ko? Muka yi littafi a kansa, rayuwar ilimi. Shi ne muka sa mata kuma Historical Perspective of a Teacher. Historical Perspective of a Teacher. Tana da littafin. Wannan shi ya jawo yake ƙoƙarin sa hannunsa a kan tarbiyya na ilimi. Kaga ba a samu matsala ba ana, saboda malami ne. Na biyu, ma'aikaci ne na gwamnati, tsohon civil servant. Ya san kan gadon aiki, ya san abin da ake yi. Shi sa in aiki ya zo ba a samun ruɗani. Shi sa gwamnati ke amfani da shi wurin neman shawara don samun ingantaccen administration. Ai Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda ke gwamnan jihar Kaduna, ya faɗi cewa sun yi rashin uba mai ba su shawara, wanda komin dare ko rana sukan zo wurin su ya ba su shawara. Me yasa ya ce haka? Saboda ya san gogaggen ma'aikaci ne. Ya san gogaggen ma'aikaci ne. Inda bai da abin da zai faɗa, shikenan a ce a watsar da shi a gefe, a ci gaba da abin da ake mana. Kaga wannan kyakkyawan al'amari ne. To ga matasa da yake faɗa, kallo yake daga matashin ya fara har ya kai matsayin Sarkin Zazzau. Shi yasa yake so mutane su zama mutane na gari, al'umma ta haifar da al'umma mai kyau, kuma al'umma za ta ginu. Idan aka samu al'umma mai kyau, to za ta gina al'umma mai kyau. Idan aka samu tarbiyya daga iyaye akan ƴaƴayensu, to waɗannan ƴaƴaye su ne za su girma su zama al'umma cikin al'umma, kuma sannan su gina al'umma ta gari. Idan aka samu lalacewa na iyaye wurin tarbiyyar 'ya'yansu, to waɗannan 'ya'yan su za su shigo cikin al'umma su gurɓata al'umma, a samu al'umma mara kyau, baɗila. To wajibi ne a bi koyarwar mai martaba Sarkin Zazzau. Kowa ke Sarkin Zazzau, kowa ne Allah ya bashi Sarkin Zazzau, to ya tsaya ya koyi Da Mai Martaba Sarkin Zazzau da ɗabi'unsa da halayensa da irin abin da yake yi. Haka kuma mutane, malamai ne da suke ƙoƙarin ganar da mu, su ma su tsaya akan wannan tafarki. Masu arziki su taimaka ma al'umma da arzikinsu don an samu al'umma ta gari. Wasu yaran suna yin wasu abubuwa ne ba da son ransu ba, domin an watsar da su ne, ba su da abin da za su yi a rayuwa. Ita kuma zuciya ba ta da ƙashi.
Na'am.
To wannan shine tambihin da zan yi akan cewa a koyi da kalaman da ya faɗa, kar a yi watsi da kalamansa da yake faɗa. Yanzu in ka tara dukkan jawabansa na sallah da yake yi, jawabansa da yake yi kowace shekara a sallah, sai ka ji tausayi. Wanda yake kuma wannan aikin ana yin shi domin a gane me ya kira a kai, kuma me ya sanar a kai, kuma me ya yi, me riban da ya samu a kai tsakanin shi da gwamnati.
Na'am. To a ƙarshe za mu so mu ji, kamar yadda muka faɗa kuma duniya ta sani, kakan yi rubuce-rubuce game da ya shafi tarihi musamman a ƙasar Zazzau. Shin a ina za a iya samun irin waɗannan littattafai naka?
Wato duk mai buƙatan irin waɗannan littattafai zai iya zuwa Gidan Zuma a Kongo, zai iya zuwa Sankore Educational Publishers, Sankore Educational Publishers da ke Zangon Shanu, zai kuma zuwa Kola Bookshop da ke Sabon Garin Zaria. Zai iya neman wani da ake cewa Malam Isa Harande. Duk irin waɗannan littattafai za a same su namu. Wajen littattafai ne wajen nau'i tara da muka bubbuga, duk akan abin da ya shafi masarauta da kuma wasu al'adu na ƙasar Hausa da sauransu. So duk wanda ke buƙata ya nemi waɗannan wurare zai samu, saboda suna ƙarƙashin kamfani ne.
To. Na'am. A ƙarshe muna gode ma Allah da wannan dama da ya ba mu muka yi wannan shiri tare da mai girma Sarkin Ayyukan Zazzau game da tarihi ko wasu ɗabi'u da akan Mai Martaba Marigayi Alhaji Dr.
Masha Allah.
Shehu Idris. Muna roƙon Allah ya masa gafara, Allah ya ba mu zaman lafiya da gamawa lafiya.